1912 ita ce shekarar da Gwamna Frederick Lugard ya dawo mulkin Najeriya har ya kafa garin Kaduna da niyyar zama hedikwatar Najeriya baki ɗaya. A shekarar ne kuma aka yi matsananciyar yunwa a Kano, sannan cinikin gyaɗa ya haɓaka sanadiyyar sufurin jirgin ƙasa. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a yankin da a yanzu ake kira Najeriya a shekarar 1912 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani.
Dan Allah baba, ka bar ni in auri Mudan.
Ko kina da labarin Mudan zai auri Asma'u?
Mudan zai auri Asma'u fa kika ce.
Saboda Asma'u kake ɗaga min murya Mudan, na zage ta tsinanniya karuwa.
Jawa baba kunne, kar ta ƙara ɗauko kafa ta zo cikin gidanmu.
Auren wannan yarinyar wallahi shi da aurenta har abadan.
A hawa wallahi, wallahi a nan dai wallahi sai kin haƙura Allah baba.
Enough, enough, mommy, enough. Akwai matsiyaci mai irin ubanki tun da ubanki ke ba ta mutum. Ku ci ubanta.
Na gaji da ɗora wa kowa damuwata, na shirya yaƙarta da kaina.
Madalla, da ku karkaɗa kunnuwan ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1912. A cikin watan Janairu aka yi wa ma'aikatan gwamnati a Najeriya ta Kudu jarabawar neman ƙarin girma daga akawu mai daraja ta uku zuwa akawu mai daraja ta biyu. Sannan aka yi wasu rukunin ma'aikatan a cikin watan Yuli. Akawu masu daraja ta uku su 121 ne suka zauna jarabawar, kuma 22 daga cikinsu ne kawai suka yi nasara. A ranar 1 ga Fabrairu, gwamnatin Najeriya ta Arewa ta mayar da nauyin kula da falafalan tangaraho da tarho da wayoyinsu da na'urorinsu da ke tsakanin Iddo da Mina daga hannun hukumar jiragen ƙasa zuwa ga sashen kula da tangaraho. Aka kuma amince hukumar jiragen ƙasa ta biya ladan aiki na sule 25 kowane mil ɗaya duk shekara da kuma fan 5 kowace na'ura. A ranar 27 ga Fabrairu, gwamnan Najeriya ta Kudu kuma babban hafsan hafsoshin ƙasar, Sir Walter Egerton KCMG, ya koma Ingila a karo na ƙarshe bayan da aka naɗa shi gwamnan British Guiana. Walter Egerton ya zama gwamnan Lagos ne a shekarar 1903. Bayan shekara guda kuma aka ƙara masa da shugabancin Najeriya ta Kudu. Shekarar 1906 gwamnatin Birtaniya ta haɗe Lagos da Najeriya ta Kudu, da haka ta ɗaga likafarsa zuwa gwamnan Najeriya ta Kudu tun daga 1906 har zuwa 1912. Kafin zuwansa Lagos, Walter Egerton ya shafe fiye da shekaru 20 yana aikin mulkin mallaka a ƙasashen gabas, wato yankin da yanzu ya zama Malaysia da Singapore. A can ne ya koyo wani salon mulkin mallaka ƙarƙashin Sir Frank Swettenham. A fahimtar wannan gwamna, babbar hanyar da Birtaniya za ta samu nasarar mallakar al'umma tare da tatsar arzikinsu cikin ruwan sanyi ita ce ta bunƙasa ciniki ta hanyar kyautata hanyoyin sufuri da.
Yadda 'yan ƙasa za su yi arziki, ita kuma Birtaniya ta fanshe ta hanyar samun harajin fito, sayan albarkatun gona da ma'adinai cikin sauƙi a kai Ingila a sarrafa, sannan a dawo da kayan masarufi a sayarwa al'umma da tsada. A wannan tsarin, gwamnatin mulkin mallaka ba ta ƙoƙarin cin mutane da yaƙi kamar yadda tsarin Lugard yake a Najeriya ta Arewa. Wannan aƙida ita ce Walter Egerton ya tabbatar tsakanin al'ummomin da ke yammacin kogin Niger, amma ta kasa aiki a gabashin kogin, kasancewar al'ummomin da ke yankin ba su taɓa zama ƙarƙashin wata daula ba, don haka dole sai da ya yi amfani da ƙarfin soji domin murƙushe su. A ranar 30 ga Maris aka gudanar da gasar ayyukan 'yan makaranta na shekara-shekara na lardin yammacin Najeriya ta Kudu karo na 23 da kuma gasar saƙar kwarashi ta tunawa da Lady Denton. Lady Denton ita ce mai ɗakin Sir George Denton, wanda ya riƙe muƙamin muƙaddashin gwamnan Legas daga 1889 zuwa 1890. Waɗanda suka shiga gasar sun kai 1,448, wato an samu ƙarin 'yan takara 61 a kan 1911. Darajar kyaututtukan da aka raba a gasar ta kai fan 80. A cikin watan Maris kuma aka fara jigilar fasinja a layin jirgin ƙasa da ya tashi daga Zaria zuwa Rahama a ƙasar Kuza. Sai dai, da yake tun kafin daminar 1911 aka kammala aikin ƙasa na layin, ruwan sama ya zaizaye ta. Don haka da daminar 1912 an yi ta faman gyaran tulin ƙasar domin jirage su wuce lafiya. Zuwa ƙarshen shekara dai, an yi jigilar fasinja a layin masu tikiti mai daraja ta farko 706, mai daraja ta biyu 75, mai daraja ta uku kuma 21,601. Duka-duka an yi cinikin fan 17,734 a shekarar. A cikin watan Maris, gwamnatin Najeriya ta Kudu ta shirya jarabawar ɗaukar ma'aikata a matsayin akawu mai daraja ta uku. Sannan ta sake shirya irin wannan jarabawar a cikin watan Satumba. Mutane 275 ne suka zauna jarabawar, inda 87 suka yi nasara. Wannan ya nuna ƙari kan adadin da suka yi nasara a 1911, inda 159 suka zauna jarabawa, 54 daga cikinsu suka yi nasara. A cikin watan Maris ne kuma gwamnatin Najeriya ta Kudu ta kafa dokar yi wa kamfanoni rajista da kuma rajistar kamfanonin da aka buɗe a wasu ƙasashen da ke son gudanar da kasuwancinsu a Najeriya. Cikin watan Yuni aka naɗa kwamishinan ƙasa ya zama rajistaran farko na hukumar, amma har zuwa ƙarshen shekarar ba a samu wani kamfani da ya rajista a Najeriya ba. A ranar 1 ga Afrilu kuma aka buɗe safarar jirgin ƙasa daga Legas zuwa Kano. Tafiyar da a baya ake kwashe kwanaki 40 kuma ake biyan 'yan dako fan 25 duk tan guda, sai ga ta ta koma kwanaki 3 rak bisa farashin fan 9 da sile 14 da anini 10. Wannan ya sa kamfanonin ciniki na Turawa suka tuttuɗo Kano domin kwasar garaɓasa. Daga cikinsu akwai L. Ambrosini mai cinikin fatu da ƙiraga, da Tin Areas of Nigeria Limited mai sayar da kayan haƙar ma'adinai da abincin ma'aikata, da G. L. Giesecke na Hamburg, Jamus da ya jima a Calabar yana cinikin manja. Akwai kuma Patterson Zochonis and Company Limited wato PZ, akwai West African Merchants and Shippers da Compagnie Française de l'Afrique Occidentale wato CFAO mallakar Frederick Bourne. Waɗannan kamfanoni su ne suka buɗe kantunansu daura da tashar jirgin ƙasa. Shi ma kamfanin London and Kano sai aka tashe shi daga ofishinsa da ke cikin birni daidai inda yanzu aka yi asibitin dabbobi na Gwale ya koma cikin jerin kamfanonin. Zuwan kamfanonin ya bunƙasa kasuwancin gyaɗa maimakon auduga.
Idan kuna iya tunawa dai, ƙungiyar masu sarrafa auduga ta Birtaniya, wato British Cotton Growing Association BCGA, tana daga cikin waɗanda suka ƙarfafi gwamnatin Ingila ta samar da jirgin ƙasa. Amma da yake farashin gyaɗa ya fi na audugar daraja, sai manoma suka duƙufa samar da gyaɗa. Gwamnatin Birtaniya ta fi son ta bunƙasa noman auduga saboda ita ce kan gaba a kamfanonin sarrafa auduga, amma ita gyaɗa ana sarrafa ta ne a Jamus da Faransa da Netherlands. To sai dai buƙatar gyaɗa da ake a kasuwannin Turai ya sa farashinta a Najeriya ta Arewa da aka fara sayan tan guda akan fam 4.5 ya tashi zuwa fam 6 cikin kaka guda. Kamfanin Lagos Stores ne ya fara sayan gyaɗa daga Najeriya ta Arewa, amma nan da nan raguwar kamfanonin Turawa suka ankare su ma suka bi sahu. A cikin watan Afrilu, mujallar Journal of the Royal African Society ta wallafa maƙalar da Mr. Hans Vischer ɗan Hausa ya rubuta, mai taken Rules for Hausa Spelling, wato ƙa'idojin rubutun Hausa. A cikin wannan maƙala ya bayyana yadda za a rubuta haruffan Hausa kamar yadda kuka ji a shirinmu na 1911. Ya kuma soke tsarin maimaita rubutun wasali domin nuna dogo ne, kamar kalmomin baba da baba. Sannan ya bayyana yadda za a watsar da harafin E na ƙarshen kalmomin da suka ƙare da I, misalin kai idan za a yi mata ɗafi, wato kanka maimakon kayinka, ko kanmu maimakon a ce kayinmu. Amma ya yi togaciya inda wakilin mallaka na mai magana, wato za a ce kai na, da kuma na wanda ake magana da shi a Hausar Katsinanci, wato kai na yi. Mr. Vischer ya kuma ce za a iya amfani da karan ɗori ne kawai a kalmar da yankin farkon ke iya sauyawa, kamar ɗan uwa da zai iya komawa ‘'yan uwa. Amma kalmomi irin su farin ciki da farin zuciya babu karan ɗori. Kalmomin Larabci waɗanda aka hausantar da su za a rubuta su kamar yadda ake faɗar su da baki, wato za a rubuta albasa maimakon albasul. Amma waɗanda ba a hausantar da su ba za a rubuta su yadda Larabawa ke faɗar su. Su kuwa kalmomin Ingilishi ya ce a yanzu za a rubuta su da Turancinsu, sannan a bar wa Hausawan da suka koyi karatun boko su zartar da mataki kan yadda za a rubuta su nan gaba. A cikin watan Afrilu aka buɗe wani kwas a King's College da ke Legas domin horar da sababbin ma'aikatan ma'aikatun sufurin ruwa da na ayyuka. Ana ba da horon ne sau biyu a kowane mako tsawon sa'o'i 2. Malamin kimiyya na King's College da baturen kula da makarantun Najeriya ta Kudu ne suka ba da horon. Abubuwan da suka koyar sun haɗa da lissafi, zane da elementary mechanics. Ɗalibai 102 ne suke rajistar kwas ɗin, amma masu halarta akai-akai ba su wuce 50 ba, saboda wasu daga cikinsu ba su ƙware a harshen Ingilishi. A cikin watan Mayu, gwamnan Najeriya ta Arewa Sir Henry Haskell Judu Bell KCMG ya koma Ingila bayan kammala aikinsa. Tsawon shekaru ukun da ya yi na mulkin Najeriya ta Arewa, Gwamna Bell ya sha gwagwarmaya da Turawan mulki waɗanda da su Lugard ya kafa ƙasar, don haka bai samu damar yin wani tasiri ba. A cikin watan Yuni, ministan kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, Lord Lewis Vernon Harcourt, ya naɗa tsohon gwamnan Najeriya ta Arewa, Sir Frederick Dealtry Lugard, GCMG, CB, DSO a matsayin gwamna, kuma hafsan hafsoshin sojin Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu, da nufin haɗe gwamnatocin biyu nan gaba. A ranar 1 ga Yuli, bankin British Bank for West Africa (BBWA) ya saye Bank of Nigeria (BON). Tun cikin 1910 ne dai aka fara tattaunawa tsakanin daraktocin bankunan biyu. Bayan sun daidaita junansu, suka sanar da gwamnatin Birtaniya a ranar 22 ga Mayun 1912. Da aka samu sahalewar gwamnati, sai ciniki ya faɗa. Hakan ta sa aka koma 'yar gidan jiya, wato banki guda ɗaya ƙwal a Najeriya. A ranar 29 ga Yuli aka buɗe ajujuwan yamma domin horar da malaman makaranta a King's College da ke Lagos. Malamai 135 ne suka halarci kwas ɗin na makonni 17, kuma malaman kwalejin ne suka ba da horon. A Onitsha ma an buɗe irin wannan ajin lokacin da aka yi hutun 'yan makaranta. Malamai 81 ne suka halarci kwas ɗin daga makarantun gwamnati da na mishan. A ranar 13 ga Satumba, Sarkin Ibadan, Baale Akintayo Eleme ya rasu. Mutane huɗu ne suka shiga takarar maye gurbinsa: Otun Baale Irefin, Ekerin Baale Ola, Balogun Shitu da Oshi Baale Akinwale. A ranar 26 ga Satumba, muƙaddashin Resident na Ibadan, Alston Ross, ya sanar da cewa Alafin na Oyo, Ladigbolu, ya naɗa Otun Baale Irefin Ogundeyi a matsayin sabon Baale na Ibadan, kuma gwamnati ta amince. Washegari, fiye da mutane 25,000 suka yi gangami a kasuwar Oja Aba tun da sanyin safiya domin shaida bikin naɗin sabon Baale. A nan Ilari, wato 'yan aiken Alafin, suka miƙa ganyaye ga Oluwo Fayeso. Sannan sakataren majalisar mulkin Ibadan, Ernest Oke, ya miƙa Otun Baale Irefin takarda. Abin da takardar ta ƙunsa shi ne: na yi alƙawarin zuwa Oyo domin mubaya'a ga Alafin bayan naɗa ni. Na kuma yi alwashin yin biyayya ga Alafin da duk masu iko a kaina. Bayan da ya karɓi takarda, ya dangwala hannunsa, sai aka sa masa ganyayen da Alafin ya aiko. Sannan Oluwo Fayeso ya ce, daga yau ka zama Baale na Ibadan. Shikenan aka goce da bindigogi. Wannan naɗi na Baale Irefin shine karo na farko da birnin Ibadan ya shelanta mubaya'arsa ga Alafin na Oyo. A ranar 3 ga Oktoba, sabon gwamnan Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu, Sir Frederick Lugard, ya sauka a tashar jirgin ruwa ta Apapa da ke Legas. Aikin da ya fara yi a ranar da ya kama aiki shine zartar da manufar gwamnati na haɗe kamfanonin jiragen Najeriya ta Arewa da ta Kudu. Da haka ya naɗa Mr. J. Eagleson, CMG, a matsayin daraktan jiragen ƙasa da ayyuka. Wato dai layin jirgin da ya tashi daga Legas zuwa Minna, da wanda ya tashi daga Baro zuwa Kano, har da wanda ya tashi daga Bauchi zuwa ƙasar Kuza, duk aka dunƙule su ƙarƙashin hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya. Daga nan kuma sai ya hau jirgin ƙasa ya bar Legas zuwa Najeriya ta Arewa, inda ya isa Zungeru ranar 5 ga Oktoba. Kafin ƙarshen shekarar kuma ya jagoranci haɗe hukumomin sufurin jiragen ruwa da na kwastam na Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu. Hafsan sojin ruwan Birtaniya Laftanan H.A. Child RN CMG aka naɗa daraktan sufurin ruwa, yayin da Mr. T.F. Burrows ya zama kwantarolan kwastam. A cikin watan Oktoba aka fara aikin titin jirgin ƙasa mai tsawon mil 16 da ya tashi daga Rahama zuwa Jingir domin taimakawa wurin fitar da kuza da sauran ma'adinai da ake haƙowa a yankin. A cikin watan Oktoba ne kuma aka yi matsananciyar yunwa a lardin Kano da ta sa farashin dawa ya ninka sau huɗu daga ahu, wato rabin anini, zuwa anini 2. Tsananin ya yi tsanani da har Sarkin Kano Abbas ya umarci talakawa da su koma noman abinci maimakon gyaɗa ko.
Wacce cinikinta ya buɗe sakamakon zuwan jirgin ƙasa. A nasu ɓangaren, talakawa sun koma sayar da dawa domin biyan haraji, inda suka sa gyaɗa a gaba a matsayin abinci. Wannan ta sa kamfanonin Turawa suka dawo suna sayarwa da talakawa gyaɗar da suka jibge maimakon fitarwa Ingila, saboda cinikin cikin gidan har ya fi riba. A cikin watan Oktoba ne dai aka kafa hukumar kuɗi ta Yammacin Afirka, wato West African Currency Board a Turance. Ita wannan hukuma aikinta shine samar da takardun kuɗi da sulallan ɓatarwa a ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka nahiyar Afirka ta Yamma, wato Gold Coast, wacce yanzu ake kira Ghana, da Saliyo da Gambia da kuma Najeriya. Kafin kafa hukumar dai, ana amfani ne da kuɗin Birtaniya a faɗin Najeriya. A watan Disamba aka yi jarabawar samun shaidar malinta a garuruwan Legas, Warri, Onitsha, Bonny da Calabar da ke Najeriya ta Kudu. Mutane 312 ne suka zauna jarabawar. Daga cikinsu akwai cikakkun malamai 103 da kuma malamai masu koyon aiki 209. Sakamakon jarabawar ya nuna cewa cikakkun malamai 34 da malamai masu koyon aiki 115 ne suka yi nasara. A cikin Disamban dai aka jaraba shaidar karatun sakandare ta Jami'ar Cambridge a King's College da ke Lagos. Ɗalibai 82 ne suka zauna jarabawar, daga cikinsu 26 ne suka yi nasara. Ɗalibai shida sun samu babbar shaidar karatun sakandare, ɗalibai takwas suka samu ƙaramin satifiket, yayin da 12 suka samu satifiket na share fage. Daga cikin ɗalibai shida da suka samu babban satifiket, huɗu daga ciki sun samu satifiket mai darajar da babu ruwansu da yin kashi na biyu na jarabawar shiga jami'ar Cambridge. Ɗaya daga cikinsu kuma darajar satifiket ɗinsa ta kai matsayin da zai iya samun gurbin karatu kai tsaye daga jami'ar London ba tare da jarabawa ba. A watan Disamba ne kuma Gwamna Lugard ya zaɓi wurin da za a gina sabon babban birnin Najeriya. Wurin na daidai da inda layin jirgin ƙasa ya tsallaka kogin Kaduna, inda zai yi magama da sabon layin jirgin ƙasar da ake shirin samarwa wanda zai ratsa gabashin ƙasar. Wannan wuri da aka kafa garin Kaduna an zaɓe shi ne saboda yanayinsa wanda ke da tudun ƙafa 2000 ya saɓa da zafin Legas mai danshi da kuma busasshen zafin Zungeru, wato manyan biranen Najeriya ta Kudu da Najeriya ta Arewa. A Kaduna tsawon rabin shekara ana sanyi da daddare tare da kaɗawar iska mai daɗi, akwai wadatar ruwan sha kuma tana dab da titunan jirgin ƙasa na gabas da na yamma. Yayin da reshen da ya taso daga Baro kan kogin Niger da kuma shi kansa kogin za su ba da damar isa ga tsakiyar ƙasar. Sakamakon haka ne aka kwashe soji daga Zungeru, in banda kamfani ɗaya da aka bari don tsaron gari, suka koma Kaduna domin gwada dacewar wurin da zama sabon babban birnin Najeriya. Wannan ya rage ƙarancin matsugunin da hafsoshin soji ke fama da shi a Zungeru. Da soji suka isa Kaduna, sai aka kafa musu sabuwar hedikwata a gine-ginen wucin gadi domin gwada daɗin zaman garin da kuma tabbatar da cewa babu ƙudan tsando ko sauro da sauran ƙwaruka masu cutarwa. Da haka, shekarar 1912 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1913, za ku ga yadda Turawan mishan suka gano wasu Hausawa mabiya Annabi Isa da ake wa laƙabi da Isawa. To yaya?
Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1912? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1913.